Sama ta kas. Da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa.
Ki haƙuri Tima. Komai na duniya mai wucewa ne. Ki manta da ɗan iska. Sai ka ce shi kaɗai ne namiji? Bayan ga mazan nan burjik.
Ba za ki gane ba ƙawata. Abdul ya shiga raina da yawa. Sosai ba zan iya fitar da shi a cikin zuciyata ba.
Kai Tima, yanzu ya ke so ai?
In na faɗa miki za ki yi.
Ki gaya min.
Ina so don Allah gobe ki raka ni gidan su Abdul da safe.
Shikenan, zan raka ki. Banda wannan kuma sai me?
Shikenan.
Gidan da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Sama ta kas. Da matan banza ake
Ai kina wa mutunci wallahi sai nake kamar wata 'yar
Gane abin da ake kullawa.
Wallahi.
Sama ta kas. Abin da ake
Wallahi kuma ina son sa
sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wance suke kullawa.
Ke.
Sama ta
Da sassafen nan ina za ku je? Ku me sa kulle mun a rayuwa ba kwa neman wa kanku maslaha?
Ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu
Unguwa za mu je mana.
Gidan su Abdul za mu je.
Iye? Ban gane ba. Kamar ya gidan su Abdul za ki je da sassafen nan? Eh?
To me aibu?
Ki tafi gidan su mutum ba aure aka ɗaura miki da shi ba, ba muharramin ki ba, ba dangin iya ba na baba, haɗuwar kan hanya rabuwar kan hanya, haɗuwar bariki rabuwar bariki. Mutum ya tafi keki ya da keki, ba ƙanin babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba, ba babanki ba. Ki riƙa wa mutum biyayya, ba aure ba.
Akwai wani aibu a ciki ne?
Ni ma dai na gaba wani.
To in akwai aibu ba sai ya gaya min ba.
To wallahi bari in gaya muku gaskiya, wannan tafiyar da za ku yi duk cikin ku ba wadda zan hana. Amma fa ku sani a dokar ɗan sanda ku tafi gidan mutum da sassafe ya zama trespass. Sannan kuma ke duk abin da ya faru kin zama Elizabeth.
Ga, zo mu tafi da Allah mu ƙyale shi.
To ku je Umma ta gaida Aisha. Umma ta gaida Aisha. Sai kun dawo. Kuma duk abin da ya faru da yarinya babu ruwana. Yawwa. Eh.
Sama ta kas.
Ya kamata dai a ji tsoron Allah. Iya wannan coronavirus din ta isa mu ji tsoron Allah mu koma ga Allah. Tun da kaga gwamnati ta killace kanta, duk isan kuɗinta ta killace kanta, ta ɓuyar da kanta, ta ce kar a fita a tafi yawo. Aka killace kai aka rufe bodoji. Duk kuɗin da gwamnati za ta samu a mai, kaga ta ce kar a fito sati 2. To wallahi tallahi wannan abun ya zama is very dangerous level immature baby in the house, so anything can happen. Masallaci in ka shiga a zane ka. Duk inda ka shiga ana kyamatar ka. Duk mu koma ga Allah yafi. Allah ka samu dace. Virus, coronavirus, virus, corona.
Kun ga gidan da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Sama ta kas. Abin da ake baya dacewa. Sama ta kas.
Ci da Allah shi. Ya gaya gidanmu.
Na zo ne in baka haƙuri akan abin da ya faru ran.
Zo ne.
Subhanallah, subhanallah.
Ni za ki sun ce wa zani a kasuwa gida gida ki ce za ki ɗaura wa. Ni za ki zo gidanmu ki zo ya ki ruwa.
Subhanallah. Subhanallah. Me ya fara ka zabga mata mari?
Da dalla malam ina ruwanka. Ba ku ne irin munafukan nan kenan. Ba ku waye ba.
Ga gidan da ake holewa. Sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa. Sama ta kas. Da matan banza ake tarawa. Sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Sama ta kas. Abin da ake baya dacewa. Sama ta kas. A kwana anai ba a hutawa. Sama ta kas. Da wance da wani suke kullawa. Sama ta kas. Kidoku da rana yakan karawa. Sama ta kas. Alan alala ana lalawa. Sama ta kas. Waɗansu kawalci ke kullawa. Sama ta kas. Ku duba abin da ake shukawa. Sama ta kas. Dan ba na so na tonawa. Sama ta kas. Gidan arora gidan gwarawa. Sama ta kas.
Magana zan yi mai ma'ana don Allah.
Kika ga malam ka kashe wutar gaban ka. Da dai ya fiye maka.
Dan Allah ku tsaya ku saurare ni. Magana zan yi mai ma'ana wallahi. Dan Allah. Tana da muhimmanci magana ta, ku tsaya ku saurare ni.
Ina sauraron ka faɗi maganar ka malam da gaggawa.
So da Allah abin da nake so, adres ɗinki nake so da Allah, ko lambar waya ko kuma inda kuke.
Ko me dalilin ka na buƙatar haka?
Na san ta.
Ina so. Ni fa ba sauran 'yan mata nake ba. Domin ni ba a gaban iyayena nake ba, zaman kaina nake.
Yau Allah kin san me ake nufi da mai zaman kai ko?
Na sani, duk inda na so na kwana a can zan kwana, duk inda na so zuwa kuma can zan je, kuma da duk wanda na so, kuma a lokacin da na niyya in dawo. Kawo kuwa na sani.
Ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa. Eh, kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas. Gida na bariki babu kulawa, eh, sama ta kas. Da matan banza ake tarawa, eh, sama ta kas. Ku gane abin da ake kullawa, eh, sama ta kas. Abin da ake baya dacewa.
Har yanzu ba ku gane ni ne gatan ku a cikin gidan nan ba. Ba za ku taɓa samun muhimmanci na ba sai ranar da aka wayi gari Allah ya karɓi kayansa. Sannan za ku gane muhimmanci na.
Ko a haka mun san muhimmancin.
To kun san muhimmanci na mandiya, ni fa ba ɗa ne da ni ba, ba jika ne da ni ba, ba wanda na ajiye. Ran da Allah ya karɓi abinsa wannan ma gidan da kike gani wallahi 'yan duniya ne za su gaje shi. To ba ni da kowa. Amma in ba mandiya ba ku san muhimmanci na ba, yanzu nan me kika ga an sa ba Sadiya ba? Nawa? Usaina nawa? Hauwa? Fatima? To yanzu waɗannan kuɗin in biya kuɗin ruwa, in biya kuɗin wuta, in biya gwamnati ran da babu, kullum sai a riƙa cewa ba ciniki. Ni gani nake bariki.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Nan ne? Mandiya abun mamaki ana sallama ma da a nan gidan tun da nake a gidan nan shekara 18 ban taɓa ji an yi sallama ba.
Salamu alaikum.
Nan ne?
Salamu alaikum.
Amin. Amin. A shigo nan ne. Bismillah ka shigo mana. Sannan ka nan duk ba mai ciwo, lafiyar mu kalau. Yawwa, lafiya?
Lafiya kalau.
Ka san nan ina ne?
Ba sani mana.
Ina ne nan?
Gidan masu zaman kansu shi ake kira bariki.
Kwarai kuwa, bariki alalar gero. Kowa ya iya alalansa i wanke. Nan shine nan gidan. Ka fahimce ni? Yawwa. Kuma duk wani sallamamme ko sallamammiya in an sallame su daga gidansu, ni nake rungumar su. Hannu biyu. Amma ina so in tambaye ka, lafiya?
Lafiya kalau.
Wa kake nema?
Wata yarinya nake nema.
Ya sunanta?
Ban san sunanta ba.
Fara ko baka?
Fara ce.
Kun ga gidan da ake holewa, eh, sama ta kas.
Yana zuwa.
Gida na bariki babu kulawa.
Ki je ki yi shela. Masu zaman kansu, kowa ya fito. Kowa ya fito masu zaman kansu. A fito kuwa masu zaman kansu, kowace ta fito.
Eh, sama ta kas.
Ka san safiya ce.
Wani suke kullawa, eh, sama ta kas.
Yau fa kwanan ki uku da zuwa kin miƙe kafa. Kika zo da ƴan jakakki ina tausayin ki wai amma yau idan ki har ya buɗe.
Allahu akbar, in ji mai kiran sallah, rayuwa kenan. A fito, a fito, a fito, a fito, a fito.
Duk bacci suke.
Ke kwankwasa kowace ta fito ke da Allah. Eh?
Safiya ne, duk bacci suke.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
Wannan ce?
Ba ita bace.
A fito, a fito, a fito. Eh? Babu ita ana?
Wannan.
To.
So.
Ke kin san
Mandiya gyara mata ta samu waje nan, ta samu sai ta dan samu ta yi. To, kin san wannan?
Na san shi, ni na ce ya zo ya same ni.
Eh?
Ya zo ya same ni.
Ka ce ita ce? To lafiya?
Lafiya.
To a'a, mu ba za ka yi mana haka ba, ni fa ba a munafurci da ni. Yauwa, ba a munafurci da ni, kuma ba na zama da munafiki. In wani abu ne ya kawo ka na hurɗa, ka ba mu haƙƙin mu, ka ba ta haƙƙinta, ka je ka sauke farali.
Yana bacci da sassafa ta buɗe murya ana tashin shi a bacci.
Ai ka san idan ta ya buɗe ɗan.
Ke kina ke kin cika shige shige wa kwanan ki biyu da shigowa fa gidan nan, har kin miƙe kafa.
Mutum yana bacci a tashe shi.
Kika zo da jakarki kamar mai wasa da maciji. Zannuwan ki duk ba a wanke ba, har yanzu ba a biya kuɗin wankin kayan ki ba.
Ka san yanzu idan ta ya buɗe ɗanta ne.
To mandiya ta To ta ci gashashen yaɗi.
Haɗuwa da mata.
Magana nake so zan yi da ita ne.
To.
Amma ka bani ni da ita nake so zan yi magana.
Ke kin amince? Ko kun amince su shiga? Mandiya kun amince?
Su shiga.
A fito lafiya. Ni dai abin kuɗi na.
Amma dai dan Allah in ka ƙara zuwa kar ka yi mana sallama.
Mandiya ba shi a masa man. Mu fa musulmai ne.
Bani tsoro.
Ka kina mu. Wasi in ma karatu zai ba komai. Yawwa, ai rayuwa ce ba sai in mun ji ba. Kin ganni nan ne fa saboda fa tsabar fa rayuwa ta fa na riga na yi nisa.
Malam Usman.
Ko kiran sallah in ana yi a rediyo kashiya nake.
Yanzu in tambaya.
Na?
Sallamar laifi ce na ba?
Malam ka je abin da ya kaka ka je kai. Mu ba ma son tashin tashina, ba ma son a sani gaida uwar miji a kasuwa. Eh, shige shige malami da rabon giya ba ma so.
Ka wani ɗebo murya a lodi ya makale
Yawwa, da za mu ji wa'azi ba za a gan mu a nan. Ustadi dai abu dai a hankali, ka san rayuwa. Ka san yaran namu dai yara ne. Yawwa. Kun ji wata sabuwa ko?
Wallahi.
Caca.
Ke.
Kawai an tashe mu.
Ke tsararriya.
To ai duk ka gaya musu.
Eh.
Kowace ta biya kuɗinta da ake binta ba su biya ba.
Ba su biya? To, ai kun ga dai in kuka karya ni, in kuka karya ni, kuka durƙusar da ni, kowace shikenan sai ta kama kafar wana.
Tunda sun fito, kowace ta biya kuɗinta.
Haka ne mana.
Haka ne mana, tunda kun ki biyan kuɗi.
Wai ni mandiya in tambaye ki, wai mai isa wannan yarinyar duk magana sai ta mun fari ne?
To me zan yi ma da kai ne? In na ci bashin ai gina gyara jikina ne ko?
To ku dai dinga yi kuna biyan bashi.
Ke?
An gama in je in kwanta.
Ana binki kuɗi ba.
Ba ni da su.
Attachment. Attachment. Ke ba mota ba ki ta sa kanki attachment. Ko luxurious ma yanzu an waye sun daina attachment.
A sake tashi na a bacci.
An zo kawai an tashi mutane a bacci. Suna baccin su.
Rayuwa kenan. Fitsararriya.
Ta fama da su ɗanta.
Mandiya.
Kullum.
To yanzu ni To mandiya in ma neman zan yi da wa zan yi?
Gashi kai musu magana su maida maka. Da ita.
A'a haba, ke ma kina da zakin zan jaura mandiya! Mandiya! Mandiya!